أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 11 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na nawa? 105. Na muna cikin fasili na 13 wanda yake batu akan addu'o'i ko azkar da aka shar'anta yin su bayan sallama. Bayan sallama. A satin da ya gabata mun yi magana akan yin tasbihi na bayan sallama 33 uku ko 33 bin 33 33 34 ko 33 33 33 a ƙare da kalmar shahada, ko kuma 25 ko 20 har zuwa dai ƙarshen abubuwan da muka ambata a wancan karan. To mu yi magana akan yi da 'yan yatsu, wanda muka ce wannan shine abin da malamai suka yi ittifaki akan cewa ya fi falala, duk da cewa ga mutumin da ba zai iya kiyaye lissafin ba sai ya yi amfani da wani abin da zai taimaka masa wajen lissafin, wannan babu laifi, matuƙar bai riƙe wannan abin a matsayin wani abu da zai riƙa nuna shi mutum ne mai zikiri ba, mai ambatan Allah, wanda zai ja shi zuwa gariya, inda wannan kuma an san abu ne da zai rushe masa aikinsa gaba ɗaya. To wajen yi da 'yan yatsun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aqidna bil anamil fa innahunna mustantiqat fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqat. Wato ku yi da 'yan yatsu. Al anamil shine kan ɗan yatsa ko gabar ɗan yatsa. Anan al anamil zai iya ɗaukan ana nufin kowane ɗan yatsa kai sau uku misali, kowane ɗan yatsa yana da gaɓoɓi guda uku, zai iya yiwa da kan ɗan yatsan, so wanda duk kai yayi. Almuhim abinda ake buƙata dai ya zama da hannun akai. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqidu tasbiha bi yaminihi ko bi yadihi. So anan in dai kai da hannu, wasu ma suna ganin cewa ko da hannu biyu din kai babu komai, duk da cewa da hannun daman yafi kamala, kuma ta fuskar hadisi ma ta fuskar riwaya ambatan hannun daman yana da ya inganta, hadisin Abdullahi dan Umar wanda Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad. Sauraka bi yaminihi, da hannunsa na dama. Sauraka da hannunka na dama, ko dai ka yi kowane ɗan yatsa ka yi sau uku, ko kuma ka yi kowane ɗan yatsa ya zama lissafi abin nan da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wannan duk babu komai. Abin da dai ake buƙata shine ya kasance an yi tasbihin da hannu, domin su ne Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su za a tambaya kuma su za a ba su damar yin magana ranar gobe kiyama domin su yi wa mutum kyakkyawar shaida. Hadisai biyu suka rage mana cikin waɗanda Ibn al-Qayyim ya kawo dangane da abubuwan da ake yi a bayan sallama. Hadisin Uqba ibn Amir wanda ya ce wa fi sunan an Uqba ibn Amir قال أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقرأ بالمعوذتين دبر كل صلاة. Ya zo cikin sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, Al-Hakim duk sun fitar da hadisin. Ke cewa Uqba ibn Amir yake cewa amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah ya umarce ni an aqra'a bil mu'awwidhatayn dubura kulli salah, in karanta qula'uzai biyu bayan kowace sallah. Wato bayan kowace sallah in karanta qula'uzai biyu. A nan dubura duk da yana zuwa da ma'anar ƙarshen abu, to amma ana nufin bayan sallar, don babu wannan kusan tifaƙan ne cewa ba a cikin sallar ne bayan ya gama tahiya zai karanta abin nan ƙula'uzan guda biyu ba, dole sai bayan sallama. Saboda ka dubura anan ba ta da wata fassara illa yani ba'da salam, wato bayan ya gama sallama. Cikin abubuwan da zai yi bayan sallama din akwai wannan karanta ƙula'uzai. Lafazin Tirmidhi bil mu'awwidhatayn, amma sauran waɗanda suka ruwaito shi kamar Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, Al-Hakim sun zo da sigar bil mu'awwidhat, sun zo da sigar bil mu'awwidhat. Al mu'awwidhat in aka yi jam'i to qul huwallahu ta shigo, saboda zai zama qul huwallahu, sanar qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas, sauran su ne al mu'awwidhat. Ita ma an shigo da ita min babin taglib, duk da cewa babu kalmar a'udhu a cikinta, amma kasancewar su biyu duk akwai kalmar a'udhu din, sai aka haɗe su duka aka ba su suna mai kama iri ɗaya, so aka ce musu al-mu'awwizat. Sauraka sauran lafazin mu'awwizatain kawai a wajen Tirmizi ne zo, amma duk sauran sun kawo shi da lafazin al-mu'awwizat. Saboda haka qul huwallahu ta shigo, sai kuma wa falaki da nasi. To wannan yana daga cikin abin da mutum yake yi bayan sallama. Sannan ce wa fin nasa'i al-kabir an abi umama qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara ayat al-kursi aqiba kulli salatin lam yamna'hu min dukhul al-jannati illa an yamut, yani lam yakun bainahu wa bain dukhul al-jannati illa al-maut. A cikin an-nasa'i al-kabir, as-sunan al-kabir ko as-sunan al-kubra na Nasa'i, a cikin littafin Amalil Yawm wal Laila, tunda yana cikin Sunan al-Kubra ɗin. Wannan hadisin yana cikin kitabu Amalil Yawm wal Laila na Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra, daga Abu Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu qala, yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a ayatal kursi aqiba kulli salah, wanda ya karanta ayatul kursi bayan kowace sallah, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut, babu abinda zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. Wato babu abinda zai shiga tsakaninsa da shiga aljanna sai mutuwa. Wannan hadisi kamar yadda ya ce Nasa'i ya fitar da shi fi amali yawm wal laila a cikin babban kundin littafinsa Sunan al-Kubra. Sannan al-Imam at-Tabarani shi ma ya fitar da hadisin a cikin Kitabud Du'a, littafinsa Kitabud Du'a. Abu Nu'aym a cikin Akhbaru Asbahan da sauran malamai da dama kamar Ibn Hibban a cikin wani littafinsa ina jin Kitabus Salah, ba a cikin sahihinsa ba, ya fitar da wannan littafi. Ibn Hibban yana littafi sunan shi Kitabus Salah, wanda ba shine Kitabus Sahih, Sahih Ibn Hibban da aka sani ba, duk da cewa babu littafin yanzu a hannun abin nan, amma malamai sun kasance suna ɗauko maganganu ko hadisai daga cikin wannan littafin. To Ibn Hibban ya fitar da shi wannan hadisi a cikin wannan littafin nashi, kamar yadda Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar ya yi tambihi cewa wannan hadisi ba a cikin as-sahih ya fitar da shi ba, ya fitar da shi a cikin Kitabus Salah. Ba a da shi yanzu a hannu gaskiya. Wannan hadisi an yi saɓani wajen tabbatar da shi ko rashin tabbatar da shi, inganta shi ko rashin inganta shi. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce wannan isnadin sa ala shart al-Bukhari, isnadin hadisin ala shart al-Bukhari. Haka nan shi ma al-Mizzi, malamin sa al-Mizzi, kamar yadda zamu gani a nan gaba, Abul Hajjaj al-Mizzi, shi ma abin da yake cewa kenan hadisin sahihi ne kuma ya cika sharaɗi irin na Imam al-Bukhari. Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar ya ce hadisi ne hasan, hasan gharib. Hadisin yana da hanyoyi daban-daban wanda Galibinsu akwai magana a cikin isnadansu, amma dai in aka harhaɗa ruwayoyin da suka zo da kuma shawahid da aka samu, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisin zai iya zama hasan. Haka wasu malamai sun hassana shi. Ibn al-Jauzi, Abul Faraj Ibn al-Jauzi, shine ya masa wato kwasar kwaran mahaukaciya, ya jefa shi cikin littafinsa al-Mawdu'at. To ya ɗauke shi a matsayin hadisi ne ma na ƙarya. Wataƙila ya dubi a ce ka yi sallah ka karanta ayatul kursi shikenan sai ka shiga aljanna, saboda haka yana ga abin ba zai yiwu a ce an faɗi wannan magana ba, saboda haka sai jefa shi cikin abin nan, cikin mawdu'at. To malamai sun ce gaskiya wannan bai dace da daidai ba, yayi kuskure jefa cikin mawdu'at, saboda karkari abin nan ƙarshen abin da mutum zai iya faɗa akan sai ce mai rauni ne, amma bai kai a ce da shi mawdu' ba, hadisi na ƙarya. Saboda kafin a cewa hadisin ƙarya ne, dole sai akwai dalilin da zai sa a jefa shi cikin hadisan ƙarya, yayin da aka samu wata alama ko wani mutum wanda aka san shi da yin ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin isnadin, ko aka tabbatar da cewa wanda ya ruwaito shi din ya yi kuskure, ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai faɗa ba, to wannan aka rufe ba. To wannan babu shakka za a iya sa shi cikin abin nan hadisi mawdu'i, amma ba haka ba za a sa cikin hadisi mawdu'i ba. A nan za mu ga Ibn al-Qayyim yana cewa wa balagani an Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qala ma taraktuhu aqiba kulli salatin illa nisyanan aw nahwuhu. Yace labari ya zo min daga, na samu labari daga malam Ibn Taymiyyah, Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, yana cewa ma taraktuhu aqiba kulli salatin illa nisyanan, wato ban bar karanta wannan hadisin ba bayan kowace sallah sai dai in mantawa ne. Wato a karanta ayatul kursi bayan kowace sallah sai dai in mantawa ne, ko wata magana mai kama da haka. A nan za mu ga Ibn al-Qayyim ba shi ya ji ba daga bakin daga Ibn Taymiyyah kai tsaye, galibi yakan faɗi abubuwan da ya gani ko ya ji daga malaminsa, saboda cikin almajiran Ibn Taymiyyah babu wanda ya lizumce shi kamar Ibn al-Qayyim. To amma a nan za ku ga cewa ba shi ya ji baki da baki Ibn Taymiyyah yana faɗa ba, cewa ya balaga ne, wato wani ne ya gaya masa, ya ce ga shi ya ji Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. To in ka duba cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah na 22 shafi na 216, za ka ga inda yake cewa wa amma qira'atu ayatul kursi faqad ruwiyat, inda yake maganar abin da ake karantawa ko ake faɗa bayan gama sallah. To sai yake cewa wa amma qira'atu ayatul kursi faqad ruwiyat bi isnadin la yumkinu an yathbuta bihi sunnah, la yumkinu an yathbuta bihi sunnah. Yake cewa an karatun ayatul kursi ta zo an ruwaito ta da wani isnadin da baya yiwa sunna ta tabbata da shi. Kaga kenan yana raunana hadisi, yana ga ba zai yiwu ba in aka duba isnadin sa a ce wannan abin da ya kunsa sunna ne. A wani guri a cikin Majmu'ul Fatawa shi na 22 ɗin, mujalladin sa na 22 shafi 508 zuwa 509, yake cewa ruya fi qira'ati ayatul kursi aqiba salati hadithun lakinnahu da'if. ولهذا لم يروه أحد من أهل الكتب المعتمد عليها، فلا يمكن أن يثبت به حكم شرعي. Yake cewa an ruwaito hadisin da ya magana akan karanta ayatul kursi bayan kowace sallah, yake cewa amma yana da rauni, saboda haka babu wani ɗaya daga cikin masu littattafan da ake dogara da su da ya ruwaito shi, don haka ba zai yiwu wani hukuncin shari'a ya tabbata da wannan ba. To kaga waɗannan maganganu suna nuna cewa wancan abu da aka nakalto wa Ibn Qayyim akwai khalal a ciki, akwai matsala. Wanda ya kaya masa ɗin ko bai ji ba sosai, ko ba ayatul kursi ya faɗa ba, wani abu ya faɗa, shi kuma ƙwaƙwalwar shi ta riƙe masa ayatul kursi ɗin. Sau haka yake ga Ibn al-Qayyim ga wata fa'ida da ya ji daga wajen Ibn Taymiyyah.
Wannan shine amfanin isnadi a cikin magana. Kaga da cewa Ibnu Taymiyya ya ce, to da ya saka mutane cikin tsaka mai wuya, sai mu dawo muna cewa to ko ya sake ra'ayi. Amma sai ya gaya maka cewa wa balagani, labari ya zo mu. So kaga ashe wani ne ya kawo masa labari ba. To wannan wa balagani din ta isa ta sa a iya gano daga ina matsalar ta samu. Haka wannan magana da ya jingina Ibnu Taymiyya ba haka take ba. Ibnu Taymiyya shi yana cikin masu raunana hadisin, yana cikin masu raunana hadisin, saboda haka ba za a iya ce kuma ya ce baya barin karanta ta bayan kowace sallah. Sannan sai ce qultu, in ji shi Ibn al-Qayyim ya ce wa qad balaga Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi fi idkhalihi hadha al-hadith fi al-mawdu'at. Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi ya wuce iyaka da ya shigar da wannan hadisi cikin hadisan da suke na ƙarya. Wa qala shaykhuna Abu al-Hajjaj al-Mizzi rahimahullah isnaduhu ala shart al-Bukhari. Shi malamin mu Abu al-Hajjaj al-Mizzi ya ce isnadin wannan hadisi yana daidai da sharaɗin Bukhari. So cikin waɗanda suka inganta wannan hadisi bayan Ibn Hajar a cikin na ƙarshe-ƙarshe shine akwai Sheikh Nasiruddin Albani, yana cikin wanda suka ce hadisi ne hasan. Cikin silsilar sahiha ya kawo wasu hanyoyi waɗanda in aka haɗa su a ta ilimin hadisi zai iya zama hasanun li ghairihi. Kuma mun ji Ibn Hajar yana cewa isnaduhu hadisun hasanun gharib. Ibn Kathir shi ma yana tabbatar da ingancinsa. So wannan shi ma za a iya lissafa shi cikin abubuwan da mutum zai yi bayan a cikin Nata'ijul Afkar. Na'am. Waɗannan su ne abubuwan da shi Ibn Qayyim ya ambata ko hadisan da ya ambata, waɗanda abubuwan da ake faɗa bayan. Akwai wasu wanda bai kawo ba wanda za mu ƙara za mu faɗe su. Akwai waɗanda ba su inganta ba da yawa, wannan babu buƙatar a faɗe su, amma akwai waɗanda sun inganta amma bai ambace su ba. Daga ciki akwai hadisin Bara, Albara ibn Azib, wanda yana cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i da Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Khuzaima da sauransu. Hadisin yana cewa kunna idza sallaina khalfa Rasulillah. Albara ibn Azib yana cewa mun kasance in mun yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ahbabna an nakuna an yaminihi, mukan so mu kasance a damansa, yuqbilu alaina biwajhihi, sai ya fuskance mu da fuskarsa. Qala fasami'tuhu yaqulu, sai ya ce sai na ji annabi yana faɗa a irin wannan yanayi, sai na ji shi yana cewa rabbi qini azabak yawma tab'athu ibadak ko yawma tajma'u ibadak. Sai na ji shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar wannan bayan ya gama sallah ya fuskanto mu, sai na ji shi yana cewa rabbi qini azabak, ya ubangiji na ka tsare ni azabarka, yawma tab'athu ibadak, ranar da zaka tashi bayinka, ko kuma yawma tajma'u ibadak, ranar da zaka tattara bayinka. To kaga wannan shi ma yana daga cikin abin da za a faɗa ko za a iya faɗa bayan an yi sallama. A nan Albara ibn Azib yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana juyowa ya kallo mu da fuskarsa. Malamai suna cewa ko suna magana akan hikimar da ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskanto sahabbansa da fuskarsa bayan yayi sallama. Wasu suka ce yana yin haka ne domin ya koya musu abin da ya kamata su koya, su ji wani abu daga wajensa wanda ya kamata su koya su ma su riƙa yi. Kamar yadda a nan Albara ibn Azib yake cewa sai na ji shi yana cewa, to kaga fuskanto shi da ya ɗinnan shi yasa har ya ji abin da yake faɗa, har ga shi ma yana karantar da na bayansa. To suka ce wannan shine hikima ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskanto da mamu bayan yayi sallama. To in aka ɗauka ita ce hikimar, kaga kenan wanda ba zai ba abin da zai koya wa mamunsa, kaga ba sai ya juyo ba, shi in ya ga dama zai iya kin kallo su, sai dai wanda zai yi wani yan nasiha ko zai wata yar faɗakarwa. Wasu kuma suka ce yana yin haka ne domin wanda ya shigo masallaci ya san an gama sallah.
Saboda idan ya tsaya fuskanci alƙibla a yadda yake bai juyo ba, wani ya shigo masallaci zai ɗauka har yanzu sallah ake ba a gama ba. Duk da cewa wannan shi kansa yawanci aka gama sallah dole za ka fahimci an gama, ko da liman bai fuskanto abin nan ba, domin za ka ga wani shi ya koma ya bauɗe ya koma wani abin nan, daga nan za ka fahimci cewa ko da wani an ji ɗan buruntun shigo wasu a juya a waiwaye a kalle shi, don alama ce da za ta nuna cewa ba a sallah ake ba. Wasu kuma suka ce a'a, abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin haka saboda kasancewar kana zaune kawai ka ba wa mutane baya haka kawai, su ka ba su baya, kai a gaba ka sa su a gaba kuma ka ba su baya, kamar babu wani girmamawa. Daman can ya kalli alƙibla ne saboda haƙƙin sallah da yake cikinta, wanda ta ba shi damar ya yi haka domin kowa ana buƙatar ya fuskanci alƙibla. To amma yanzu tun da an gama sallah, to kaga babu kuma sauran dalilin da zai sa ya ci gaba da ba wa mamunsa baya. Saboda haka yanzu ya kamata ya fuskanto su da fuskarsa, domin wancan dalilin da zai sa ya ba su baya ya kau. To a shahidai malamai sun yi maganganu daban-daban. A sunna dai shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin haka din. A hadisi na biyu wanda shi ma ana iya a kawo shi a nan, da mun karanta shi a can baya cikin addu'ar da ake kafin sallama, abinda za a faɗa kafin sallama, hadisin Ali ibn Abi Talib, dogon hadisin nan wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare ya yi addu'a, ya buɗe sallarsa da wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardh zuwa ƙarshe. To a cikin wata ruwaya wanda Imam Muslim ya kawo ce an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallama min as-salati qala, idan Annabi yayi sallama sai ya ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir la ilaha illa ant. Wannan ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an ji shi a hadisin Ali din cewa baina taslim, baina tashahhud wa taslim, kanin tahiyya da sallama, haka muka karanta shi a baya. Sai Ibn al-Qayyim ma shi ma anan ya sa shi. To a cikin Sayo Muslim ya kawo shi da waccan lafazi, shi ya fara ma kawowa, sai kuma ya kawo shi ta hanyar Abu Nadr, daga Abdulaziz ibn Abdullah ibn Abi Salama, Abdulaziz ibn Abdullah ibn Abi Salama al-Majishun, daga baffansa al-Majishun Yaqub ibn Abi Salama, an al-A'raj an Ubaidillah ibn Rafi an Ali bi hadha al-lafz. Sai ya kawo shi da wannan isnadin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan bayan sallama. To kenan kaga muna da ruwaya guda biyu. Ruwaya hadisi ne guda ɗaya na Sayyidina Ali wanda yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare ya tashi yayi sallah gashi gashi gashi. To a ciki ruwaya, wata ruwaya da muka karanta a baya ita ce ruwaya Yusuf ibn Yaqub al-Majishun daga mahaifinsa, ya ruwaito shi da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan baina tashahhudi wat taslim. Sai kuma muka samu wani ya saba masa, shine dan baffansa mai suna Abdulaziz ibn Abdullah ibn Abi Salama. Shi kuma ya ruwaito shi ma daga wanda shi wancan ya ruwaito daga wajensa din, shine Al-Majishun. Ya ruwaito shi amma ya ce bayan sallama ya faɗa. To kaga anan dole a rinjayar da ɗaya, dole ɗaya ya zama shine daidai, tunda waƙi a ce guda ɗaya ba abubuwa ne da suka maimaitu ba. Da a ce kowa nashi yake ruwaya sai a ce to wannan ya ji kafin sallama, wannan ya ji bayan sallama. To amma abu ɗaya suke ce, abu ɗaya ne suke bada labarinsa, shine kissar Sayyidina Ali ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare yana wannan, kuma daga mutum ɗaya shine Almajishun, daga gurinsa aka ruwaito shi, kuma daga Ubaidillah ibn Abi Rafi, shi kuma daga Ali. Saboda isnadin guda ɗaya ne kuma kissar ɗaya ce, dole ne a tantance to wane ne daga cikin su yayi daidai. Malamai da yawa sun fitar da shi da wancan lafazin na baya da muka karanta, Kamar shi kansa Imam Muslim sai da ya fara fitar da shi da lafazin farko kafin ya kawo lafazi na biyu, wanda shine wannan da muke magana a kansa. Imam Muslim, Baihaqi, Tirmizi, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, Abu Awana duk sun ruwaito shi daga Yusuf ibn al-Majishun, daga babansa, daga Ubaidillah ibn Abi Rafi, daga Ali, cewa annabi yayi wannan kafin sallama. To amma kuma shi abin nan, shi Abdulaziz ya saba musu, ya saba wa shi wancan Yusuf. Idan aka koma tarjama ko abin nan tarihin duka waɗannan mutane guda biyu, za a ga kusan shi Abdulaziz ibn Abdullahi ibn Abi Salama ya fi samun yabo mai ƙarfi wajen iliminsa da fiƙarsa da ƙwarewarsa da haddasa akan Yusuf ɗin, wanda wannan shi zai ba da fifiko akan ruwayarsa, zai ba wa ruwayarsa fifiko. Saboda haka ambatan wannan hadisin a cikin abin da ake faɗa bayan sallama ya fi akan ambatan shi kafin sallama. Saboda haka ya zama na wannan addu'ar da muka karanta, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhart, ta kasance daga cikin addu'o'in da ake yi bayan sallama ba kafin sallama ba. Waɗannan su ne hadisai guda biyu wanda suka inganta, wanda shi nan Ibn Qayyim bai kawo ba, muka ga cewa bara mu ambace su. Akwai wasu da yawa waɗanda suka zo da matun abubuwan da ake faɗa bayan sallama, amma duk ba su da inganci. Waɗannan da ya kawo da kuma wannan guda biyu da muka ƙara su ne waɗanda suka inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa bayan sallama. Daga nan kuma mutum yana da dama dukkan wata addu'a da yake da buƙatar yi da duk abin da yake so ya roƙa, yana da dama ya roƙi Allah subhanahu wataala a wannan lokacin. Nan dai ana gaya masa cewa wasu addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'adiyatun nabawiyya, wanda an san cewa tana da falala fiye da kowace addu'a da mutum zai shirya wa kansa. Duk wata addu'a da zaka tsara wa kanka, iya fasahar ka ce da iya sanin ka da girman Allah zaka iya amfani da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa fasaha, ya fi kowa sanin girman Allah. Saboda haka ya fi sanin ta ina ya kamata da waɗanne irin lafuzza ya kamata a roƙi Allah. Kuma Allah subhanahu wataala ya bashi jawami'ul kalim, inni utitu jawami'ul kalim. Allah ya bashi kalmomi yan takaitattu zai faɗa, amma ƙarƙashin su sun tara abubuwa da dama wanda kai baka da wannan. Saboda haka kaga ka samu kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kai nakan. Amma wannan ba ya hana cewa in kana ganin cikin na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu abubuwa da kake so bai roƙa maka ba, wannan ba a hana ka ba, kai ma kai na kai ka faɗi taka, dan kakkace an matse ka da yawa. Ana dai nuna maka wannan shi yafi, amma kuma ba a hana ka cewa kuma ka ɗaga hannu ka yi naka addu'o'in ba, ka faɗi buƙatunka na yau da gobe. An tabbatar tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'o'insa sha'anin lahira da neman lahira da neman kuɓuta zai fi yawa akan abin da ya shafi duniya. Kai kuma wataƙila yanzu abubuwa sun canza, duniyar ta fi. Allah ce walal akhiratu khairul laka min al-ula. To sai fasli na huɗu, na 14, al-fasl ar-rabi ashar, fasli na 14, fi dhikri at-tashahhud, da zai maganar tahiya. Tahiya a cikin sallah, an sani akan yi zaman tahiya a sallolin da suke da raka'a huɗu ko uku. Sallar da suke da raka'a uku aka yi mata zaman tahiya biyu, sallar da take raka'a biyu kuma aka yi zaman tahiya ɗaya. To shi wannan zaman tahiya akwai sifar zaman wanda yana da kyau mu ɗan faɗe shi. Sifar zaman tahiya na farko da na biyu, tahiya ta farko da ta biyu, a dukkanin al'a'imma in banda Imam Malik sun haɗu akan cewa, wato in na ce banda Imam Malik yana nufin Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad, sun haɗu akan cewa zaman wato farko za a yi iftirash. Iftirash shine ka zauna akan abin nan, ka zauna akan kafarka ta hagu ka kafe ta dama. Ka zauna akan kafarka ta hagu ka kafe kafarka ta dama. Wannan shine ake kira al-iftirash. To dukkan su sun haɗu akan cewa raka'ar zaman farko za a yi al-iftirash.
Sun yi saɓani ne a zama na biyu me za a yi. A yayin da shi Abu Hanifa yake ganin gaba ɗaya kowane zama za a iftirash ne, a kowane zama za a irin wannan zaman da muka ambata, ka kafa kafarka ta hagu ka kuma zauna akan kafarka ta abin kafarka ta dama, ka zauna akan kafarka ta hagu. A yayin da shi kuma Imamu Shafi'i yake ganin cewa dukkan tahiyar ƙarshe, sawa'un sallah mai raka'a huɗu ko kuma mai raka'a biyu, to za ka yi zaman tawarruk ne. Za ka yi tawarruk. Abin da ke riƙa tawarruk shine ka zauna akan cinyarka ta hagu ka kafe kafarka ta dama. Wannan shine tawarruk, ka zauna akan cinyarka ta hagu ka kafe kafarka ta dama. Shi Imamu Shafi'i yana ga irin wannan zaman ya kamata a yi a dukkan ƙarshen, wato tahiyar ƙarshe. Ya ce tahiyar ƙarshe kaga hakita mai raka'a biyu kenan, ita ma haka za ka yi. Amma Imamu Ahmad shi yana ganin cewa sallolin da suke da tahiya guda biyu kamar sallar azahar da la'asar da magriba, su tahiya ta biyu za ka yi mata irin wannan zaman na tawarruk, wato za ka zauna akan cinyarka ta hagu ka kafe kafarka ta dama. Amma idan mai raka'a biyu ce kamar sallar asubahi, to ita za ka yi iftirash, za ka zauna akan kafarka ta dama, ta hagu ka kafe kafarka ta dama. Wannan shine bambancin da suka samu da Imamu Shafi'i. Shi Imamu Shafi'i a gurinsa da thuna'iya da ruba'iya da thulathiya duk abu ɗaya ne, duk za a yi tawarruk ne. Amma shi Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad yana ganin cewa tawarruk ba za a yi shi a sallah asubahi ba misali, shi mai raka'a biyu, to sai dai kai iftirash, wanda kuma wannan ya fi zama asah. Maganar Imamu Ahmad ta fi zama asah duba da hadisin da za mu ambata a nan gaba wanda ya yi maganar zaman tahiya ɗin. Saboda ka zaman tahiya ta farko mutum zai yi, shi Imamu Malik a gurinsa duk tawarruk ne. Zama na biyu ɗin da muka ambata wanda za ka zauna akan cinyarka ka kafe kafarka ta dama, shine abin da Imam Malik shi ya faɗa. Shi za ka ga yawanci limamanmu na Malikiya irin wannan zaman suke, zama na farko da zama na biyu. Shi a gunsa ba iftirash. To da iftirash ɗin ya zo a sunna, wanda ta yiwu wannan bai kai ga shi Imam Malik ba. Amma dukkan mazahib guda uku ɗin sun yi da cewa akwai iftirash a zama na farko, kawai sun yi saɓani ne in aka zo zama na ƙarshe. To wannan shine dangane da sifar zama ɗin. A shi wannan zama na farko, da yawa daga cikin malamai jumhur suna ganin cewa zaman farko sunna ne ba wajibi ba ne. Suna ganin cewa sunna ne ba wajibi ba ne. In suka ce sunna ne ba wajibi ba ne, kaga a gurinsu ko da mutum ya bar shi da gangan sallarsa ba ta ɓaci ba. Amma wasu daga cikin malamai kamar abin da yake gurin Imam Ahmad Hanabila da wasu daga cikin magabata kamar daga cikin malaman magabata kamar Makhul, kamar Ishaq Ibn Rahuya da sauransu, suna ganin cewa wajibi ne. Amma kuma wajibi ne da idan aka rasa shi, wato in mutum ya bar shi bisa rabkanwa, zai iya yin sujudu sahwi. Akwai bambanci tsakanin rukuni da wajibi. Shi rukuni baya saraya. Idan abin da aka ce rukuni ne a sallah, to ko ka bar shi dole sai ka zo da shi. Inda mutum zai yi misali a ce sujjada, sujjada rukuni ce a sallah, da mutum zai zo ya yi sujjada ɗaya ya manta ya miƙe, in ya gama miƙe, in bai gama miƙewa ba to zai da ya ɗayar. Amma in ya gama miƙewa to kaga sujjada ɗaya ba za ta isa wannan raka'a ba, to wannan raka'ar gaba ɗaya su zai soke ta. Saboda ta tashi daga aiki wannan raka'ar. Saboda in yayi sallah, in a raka'a ta uku ne haka ta faru gare shi, to yanzu ya dawo raka'a sa biyu ce, ta ukun ta tafi a iska. Ba zan ce ta tafi a iska ba, wataƙila ne kada ba za ta tashi a iska ba tun da dai, amma dai ba za a lissafa masa da ita ba. Allah zai baka ladan abubuwan da kai a ciki, tunda ba da gangan kai ba, ba za a ce ta tafi a iska ba. Amma dai a lissafi ba za a lissafa da ita ba.
A ce ka yi sallah raka'a uku saura ɗaya, a'a, yanzu ta da biyu, to za ka ƙara yin wasu biyu in raka'a huɗu ce, kaga ka gama sallar ka, sai kuma ka yi sujada ba'adi. Wannan shine. Kaga shi rukuni ba yadda za a iya saraya. In ka manta shi, to in ka shiga rukuni na baya, kamar tsayuwa rukuni ne, yayin da ka ɗago ka shiga, ka taso ka shigo rukuni na wani sabon rukuni, to ba za ka dawo ba, dan zai zama kuma ka yi wani rukuni ka da ka kuma sai kuma duk hargitsa sallar. Amma in baka gama miƙewa ba sai ka tuna, to za ka koma ka yi wannan sujadar. Amma shi wajibi in ya saraya ba a komawa kansa, akan iya yi masa sujada ta sahau. An gane ko? Saɓanin kuma abin da aka ce sunna ne, dan an ce abu kaza sunna ne a sallah, dan baka yi shi ba a ce ka yi sujada sahau. Kama bayyana karatu, wanda sa ce sujada sahau, amma bayyana karatu sunna ne, ba buƙatar sujudu sahwi dan ka bayyana inda za a ɓoye ko ka ɓoye inda ya kamata a bayyana bisa kuskure. To saboda haka shi zaman tahiyan farko, in ji waɗannan malamai suka ce wajibi ne, amma idan mutum ya riga ya miƙe bai yi shi ba, kaga ya shiga rukuni, to ba zai dawo ya ce zai yi wannan zama ba, sai ya wuce ya ci gaba da sallarsa, sai ya sujudu sahawi, shine sujada kafin sallama, sai ya sujud abin nan qabli, ya sujada kafin sallama. A hadisin Abdullahi ibn Buhaina wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, nassi ne akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam azhar ya manta ya miƙe, maimakon ya zauna a raka'a ta biyu sai ya miƙe. Shine bayan an ya kawo yayi abin tahiya ta ƙarshe yayi sallama, to shi abin ta yayi tahiya ta ƙarshe sai ya sujada biyu kafin yayi sallama, sannan yayi sallama. To shi saboda haka kaga wajibi ne, amma ana iya risko shi da sujudu sahwi, sujadar rafkanuwa. Saboda haka wannan kuma kauli shine yafi zama mafi inganci. Zama na biyu shi ma a gurin Malikiya su abin da yake rukuni a cikin zama na biyu shine qadrut tashahhud wa taslim, abin nan qadrut taslim, gwargwadon yadda zaka yi sallama. Saboda haka kaga ba duka zaman ne yake zama sunna ne su a gurin su, amma gwargwadon abin da zaka samu sallama a ciki shine rukuni. To amma abin da nusus suke nunawa shine abin da Imam Shafi'i da Imam Ahmad suka tafi akan cewa zama na biyu rukuni ne, kuma wannan shine ra'ayin Sayyidina Umar da ɗansa Abdullahi ɗan Umar da Abu Mas'ud al-Badri da Al-Hasan. Dalili akan haka kuma shine hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud wanda za mu karanta shi, duk da cewa wannan lafazin bai zo cikin sahihai ne ba, yana cikin Sunan Nasa'i da Sunan Kubra na Baihaqi, inda yake cewa kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud: assalamu ala Allah qibala ibadihi, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il. فقال صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله، لكن قولوا التحيات لله إلى آخره. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kafin a farlanta mana tahiya, kafin a wajabta mana tahiya, mun kasance muna cewa an muka zo tahiya a zaman mu sai muka cewa assalamu ala Allah qibala ibadihi, wato bayinka ya Allah suna maka sallama. Sannan mu ce, sannan ce assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il. To muna faɗar annabawa, abin da mala'iku ɗaya bayan ɗaya, muna ce musu assalamu ala, assalamu ala fulan, assalamu ala fulan. To shine annabi ya ce a ba haka za ku ce ba. Sai ya koya musu, ya ce qulu at-tahiyyat, sai ya koya musu tahiyya. To hujja a nan shine maganar Abdullahi dan Mas'ud da ya ce qabla an yufrada alaina at-tashahhud, kafin a farlanta mana tahiyya. Kaga kenan tahiyya farilla ta zama musu, ta zama wajibi. Hakanan hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qa'ada ahadukum fi salati falyaqul at-tahiyyatu lillah. Idan ɗayan ku ya zauna a cikin sallah to ya ce at-tahiyyatu lillah, falyaqul to ya ce. A ka'idar malamai al'amru yaqtadi al-wujub, sai in an samu abin da zai ɗauke shi daga wajabci zuwa ga abin da yake ƙasa da wajabci. Amma al'aslu shine al-wujub, wajibi ne a bi wannan umarni. Don haka ba a samu kuma abin da ya nuna cewa wannan umarni ba na wajibi ba ne, na in ka ga dama kai, in ka ga dama ba sai ka yi ba. Don ka koma cikin littafan fiqh za ka ga wasu tafasil daƙiƙa waɗanda kusan in ka ɗauke su sallar ma sai ta zama Wani ce ai in kawai ka zo ma ka ce ashhadu an la, ka faɗi kalma ashhadu an la ilaha illa ashhadu, ka gama tahiya. Saboda ai tashahhud aka ce, tashahhud kuma shi ashhadu ɗin da yake ciki, ka gama tahiya. Wanda a hadisan da za mu karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin nan, Abdullahi dan Mas'ud da sauran su, kana yu'allimuna at-tashahhud kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, at-tahiyyatu lillah. Tun daga nan ne suke fara magana tashahhud ɗin. Dama akan ɗauki abu, a ɗauki wani ɓangare nashi a yi masa suna da shi, ba yana nufin iya wannan ɓangaren shine. Dan surorin Qur'ani, ka duba surorin Qur'ani zaka samu wani abu ne guda ɗaya aka suratul Ankabut, wata aya ce da ta faɗa Ankabut kawai ita kaɗai, shikenan sai a ce in ka karanta Ankabut wani ayar, ka karanta suratul Namli, guri guni aka yi magana Namli ɗin, sauran kuma wasu abubuwa aka yi magana. Aka suratul Baqara, aya 286, guri guda ne aka yi maganar Baqara. To amma gaba ɗaya sunanta suratul Baqara. To kaga akan ɗauki wani abu guda ɗaya da ya zo a yi wa sura suna da shi. An gane ko? Sauraka dan an kira ta tashahhud ba shi yake nuna cewa iya ashhadu ɗin ne kawai ake buƙata ba. To duk wannan idan an kawar da kai daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su muhimmanci sosai ba, to duk irin waɗannan maganganun za a yi riƙa faɗar su. So mudawamatun nabi sallallahu alaihi wasallam, kusan babu sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta ya bar tahiya. Wannan kada ya isa nuna maka cewa tahiyar nan ba wasa bace, dole ne a yi ta, dole ne a yi ta. Kuma tahiya sunna shine ikhfa'uha, ana yin ta a ɓoye ne ba a bayyana ba, kamar da ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da abin Mustadrak na Al-Hakim daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa minas sunna an yukhfi tashahhud, yana daga sunna mutum ya ɓoye tahiya. To ne ce sahabbai suka ce mina sunna, yana nufin me? Yana nufin abin da suka gani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka ji. Hadisi ne marfu'i. Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud kuma yana daga cikin waɗanda suka ba wa sha'anin tahiya ɗin nan muhimmanci matuƙa, kamar yadda ya riƙa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana tahiya. To shine a nan ya kawo abin nan, zikirin tashahhud, zikirin da ake yi na tahiya. Shi sabata fi sahihaini an Abdullahi ibn Mas'ud, ya tabbata a cikin sahihaini daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama at-tashahhud wa kaffi baina kaffaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ni tahiya, wa kaffi baina kaffaihi, tafin hannuna yana cikin tafin hannunsa. Kama yu'allimuni surata min alquran, kama yadda yake koyar da ni sura ta alqur'ani. Shi at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine tahiyar da Ibn Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar masa, ya kama hannunsa, ya tsaya ya koya masa kamar yadda yake koya masa sura ta Alqur'ani. Ma'ana yana bin sal daki daki, yana nuna masa kiyaye kowane lafazi yadda ya ji shi, kada ya ƙara kai da ya rage, kamar karatun Alqur'ani. Da wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, a ƙarshensa Abdullahi dan Abbas yana cewa falamma qubida qulna assalamu ala nabi. Ibn Mas'ud, afwan, Ibn Mas'ud, ƙarshen sa kamar yake cikin sahih, assalamu ya'ni ala nabi, assalamu ya'ni ala nabi. Yace lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai mukan ce assalamu alayka ayyuhan nabi, amma bayan an karɓi ransa, bayan koma ga Allah, sai muka riƙa cewa assalamu ala nabi. Wannan ƙarshen a cikin Sahih Bukhari, ƙarshen hadisin Abdullahi dan Mas'ud kenan. Wannan ƙari na assalamu ala nabi, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana cewa wannan ƙarin zahirinsa, zahirin wannan magana tashi tana nuna cewa sahabbai sun kasance suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi bi kaful khitab. To alayka wato kamar wanda kake tare da shi kana magana da shi, aminci ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi. Ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su, bayan ya koma ga Allah, tarakul khitab. Ibn Hajar ce sai suka bar Lafazin alaika sai suka da suna yin lafazin ghaiba, assalamu ala nabi, assalamu ala nabi. Subki a cikin Sharhul Minhaj yake cewa bayan ya kawo wannan ruwaya daga Abu Awana, sai yake cewa in wannan ya inganta daga sahabbai, wannan ya nuna kenan assalamu alaika ba wajibi ba ne, faɗar alaika ɗin ba wajibi ba ne, a iya cewa assalamu ala nabi. Ci in har abin nan da ya zo ya inganta, to ya nuna assalamu alaika ayyuhan nabi ba wajibi ba ne, a iya faɗar assalamu ala nabi wa rahmatullah. Shine Ibnu Hajar yake cewa qas sahha bila raib, ce wanda ya inganta ba ko shakka. Ya ce na kuma samu shi wannan ruwaya, na samu wani ruwaya da ta goya mata baya, sai kawo daga Abdurrazzaq inda yake ce akhbarani Ibnu Jurayj akhbarani Ata anna as-sahabata kanu yaquluna wan nabiy sallallahu alaihi wasallam hayyun assalamu alayka ayyuhan nabi, falamma mata qalu assalamu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa hadha isnadun sahih. Ibnu Hajar ya ce a cikin Musannaf na Abdurrazzaq ya kawo da isnadinsa daga Ibnu Jurayj daga Ata Ibnu Abi Rabah, yake cewa sahabbai sun kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su da ransa suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, bayan ya koma ga Allah sai suka ce assalamu ala nabi. Ibnu Hajar ya ce wannan isnadin sahihi ne. Wannan za mu ga hadisin Aisha, za mu zo mu kawo hadisin Aisha, ban sani ba ya kawo shi nan bai kashi ba. Hadisin Aisha shi ma haka ya zo, assalamu ala nabi, wanda yake nuna cewa ba Abdullahi dan Abbas kadai ya ruwaici wannan ba. Abdullahi dan Mas'ud, afwan, ina ta cewa Ibnu Abbas, Abdullahi dan Mas'ud ba shi kadai ya ruwaici wannan ba. Hadisin Aisha wanda zamu ambace shi daga ƙarshe shi ma ya zo da wannan. Wannan da yake nuna kamar yadda As-Subki yake cewa wannan ya nuna ba wajibi bane. To amma shi ma lafzul khitab ɗin, kasancewar sun ci gaba da koyarwa da shi, kamar yadda zamu gani a cikin dukkan sauran ruwayoyin da muka karanta, zamu karanta anan, zamu ga assalamu alayka ayyuhan nabi ne, assalamu alayka ayyuhan nabi, har wanda Sayyidina Umar ya riƙa koyarwa akan mimbari, ga sahabbai zaune gabansa, ko ya koyar assalamu alayka ayyuhan nabi, shi ma ya ce, wanda yake nuna cewa wannan din ma sun ci gaba da faɗarsa, domin lafazin ya zama lafazi ne ta'abbudi. An gane ko? Kamar yanda sahabi in yayi tafiya a lokacin Annabi yana nan, in yayi tafiya yana canzawa? Ai ba ce yana canza ba, ko a wani gari yake assalamu alayka ayyuhan nabi zai ce, duk da Annabi baya gabansa, amma kuma alaika zai ce. To kaga babu bambanci daga lokacin Annabi yana da rai ko bayan ya koma ga Allah, duk zaka iya cewa alaika, domin ya zama lafazi ne na ta'abbud. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, an ce yana ce assalamu alayya ana nabi. Akwai wani wanda yayi wannan ya ce wai Annabi cewa yake assalamu alayya, wai shi ya ce assalamu wa ashhadu anni rasulullah. Babu wani riwaya da ta zo da wannan, saboda lafazin ya zama lafazi na ibada. Saboda haka ake son shi, shi kansa manzon Allah din hakan zai faɗa, assalamu alayka ayyuhan nabi, wanda shi ake kira at-tajarrud, wato kamar yanzu ba shi ma wani ne daga cikin bayin Allah yana bautar Allah da wannan, ba wai shi ne ake nufi ba. Akwai ƴan uwanmu ashabul ishara, mutanen sufaye, suke ce ai abin da yasa lokacin da ka zo attahiyatu lillah as-salawatu tayyibat ko attahiyatu lillah az-zakiyatu lillah irin da muka saba, kayi yabo daban-daban daban da kirari ga Allah subhanahu wata'ala, sai aka buɗe maka fadar Allah sai ka shigo. Da ka shigo sai Allah ce to ai wannan, sai yayi wannan jinjina, sai ka ce to ai kai wannan jinjina ai saboda albarkar ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka samu wannan abu. Yana juyawa sai ga manzon Allah ya riga shi a fadar, sai assalamu alayka ayyuhan nabi. To wannan ibada ce, shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa kenan. Saboda haka in ka ce assalamu ala nabi, to kai koyi da abin da sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato suka riƙa faɗa, wanda kuma zai wahala a ce su suka kirkira.
Ba daga koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu, musamman ma Abdullahi dan Mas'ud, wanda an san tsananinsa akan harkar biɗa, yana cewa ibtadi'u ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Ku bi abinda ku samu daga sunnar Annabi, kada ku riƙa kawo naku biɗar. An riga an gama muku duk abinda kuke buƙata. Faqad kufitum, duk abinda kuke so an gama muku shi. To kaga zai wahala a ce shi ya kirkiro wani abu yana da irin wannan tsanani, kuma a ce shi ya kirkiro wani abu ya shigo da shi wanda babu. Saka samun kuma maganar Ata ibn Abi Rabah, wanda yana cikin tabi'ai, da yake cewa ga shi sahabbai suna yi, ya nuna kenan ba Abdullahi dan Mas'ud ne kadai ba. Sana ruwayar Aisha wadda radiyallahu ta'ala anha, wadda ita ma ta zo ta nuna haka, ya nuna cewa wannan ba ya takaita ne kan Abdullahi dan Mas'ud shi kadai ba. Wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, salam. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud da ya buɗe da shi, Tirmizi, Imam Tirmizi bayan ya kawo shi a cikin Aljami, littafinsa Aljami, sai yake cewa hadith ibn Mas'ud qad ruwiya anhu min ghairi wajhin. Wani hadisi na Abdullahi dan Mas'ud an fito an ruwaito shi ta hanyoyi da yawa. Wa huwa asahhu hadithin ruwiya an annabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud. Shi fi kowane hadisi inganci da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da tahiyya. Wal amalu alaihi inda akthari ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama wa man ba'dahum min at-tabi'in. Kuma a kansa aiki ya gudana daga yawancin malamai, daga sahabbai da kuma tabi'ai. Yace wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Ahmad wa Ishaq. Kuma shine zaɓin ko kaulin Sufyan ath-Thawri da kuma Abdullahi ibn al-Mubarak da kuma Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya, suna gabatar da shi wannan hadisi na Abdullahi, tahiyar Abdullahi dan Mas'ud akan sauran lafuzza. Hakanan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo cewa Bazzar, Imam Bazzar mai al-Musnad, an tambaye shi game da asahhu hadithin fi tashahhud, wani hadisi yafi kowanne inganci dangane da tahiya, sai ya ce huwa indi hadith Ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud shi yafi inganci a gurina. Wa ruya min nayyifin wa 20 tariqan, an rawaito shi ta hanyoyi 20 da yan kai, 20 da yan kai. Ibn Hajar ya abin nan, Tirmidhi ya ishara zuwa ga wannan cewa ruya anhu min ghairi wajhin, rawaito shi ta hanyoyi wajen 20 da yan kai ce. Sannan sai ya kawo fiye da, ya kawo mafi yawan hanyoyin da aka rawaito hadisin. Sannan ya ce la a'lamu fi tashahhudi athbata minhu wala asahha asanid wala ashhara rijalan. Cikin dukkan hadisan da aka rawaito na tahiya, banga hadisin da ya fi wannan tabbata ba, ya fi shi inganci ta fuskar isnadi, kuma ya fi shi mazajensa suka fi shahara. Daga cikin waɗanda suka ce wani hadisi shi ya fi kowanne inganci akwai Albagawi a cikin Sharhus Sunna, cewa shi ya fi inganci. Kusan duk yawancin malamai yawancin la khilaf cewa shi ya fi inganci. Za mu ga nan Ibn al-Qayyim da shi ya fara, shi ya buɗe babin da hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Daga cikin abin da yake nuna rinjayensa duk cikinsu shine hadisi muttafaqun alai. Duk shi kadai ne hadisin Abdullahi dan Mas'ud Abbas min afradi Muslim, na Muslim ne ya kadaita da shi, babu shi a cikin Sahih Bukhari. Bukhari da Muslim sun haɗu akan hadisin Abdullahi dan Mas'ud, amma banda shi babu wani hadisin tahiya da suka yi ittifaki su biyun a kansa. Sannan kuma duk amintattun malaman da suka ruwaito hadisin ba su saba ba cikin lafazinsa. Duk sauran za ka ga akwai saɓani a cikin alfas ɗin ko na masu ruwaya, wani ya ƙara, wani ya rage, wani ya ƙara wau, wani ya cire wau, amma shi duk lafazi ɗaya ya zo da shi duk da yawan hanyoyin da ya taho da su. Kuma shi ne za ka ji shi Abdullahi dan Mas'ud ya ƙarfafa yadda ma ya same shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa allamani Rasulullah wa kaffi baina kaffai kama yu'allimuni surata min alquran, da yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ta hanyar talaki daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi, wanda wannan shi yake nuna wato ƙarfin shi wannan ruwaya. Za mu karanta sauran insha Allah dukkaninsu, kuma kowanne ya inganta. Dukkanin waɗanda ya ka nan ana jin ruwaya ɗaya ce bata inganta ba da mai bayanin ta, amma sauran duk sun inganta. Akwai waɗanda ma bai kawo ba, su ma za mu ambace su. Kuma kamar yadda ya Ya rufe babin da shi, za mu rufe karatun don kada a tashi ba tare da jin wannan ba. Kowanne aka karanta ya yi. Saboda haka akwai hadisin Umar wanda za mu zo kansa, wanda shi ne zaɓin Imam Malik, shi ne kuma aka fi haddacewa. Amma shi ma an karanta yana daga cikin Imam Malik ya ce saboda Umar ibn al-Khattab ya shi ya riƙa koyarwa akan mimbari, ga sahabbai zaune, saboda haka babu wanda zai kai wannan. Za mu zo kansa insha Allah. A lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abin da muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.